سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
Abu Nu'aym a cikin littafinsa Alhilya ya ruwaici wata magana daga Abdullahi ibn al-Junub wanda ike cewa na ji Maimuna yana cewa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi bawansa da alkhairi, sai isa iji yana son yawaita ambaton Ubangiji. Kenan wanda Allah bai nufe shi da alheri ba, sai ya zamanto baya sha'awa ba kuma ya kwaɗayi na yawaita ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Kamar yadda izo dai a cikin littafin Zuhud daga Asimin al-Ahwal ike cewa yana daga cikin maganganu da aka samu shine abin da ya fi rinjaye a maganar Ibn Sirin. A kowane lokaci aka same shi, a kowane lokaci yake zaune, in ba ƙur'ani yake karantawa ba, idan ba ilimi yake bayarwa ba, idan ba wani bayani aka tambaye shi yake yin wannan bayanin ba, mafi yawancin zancensa subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shine abin da magabata, kamawa daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har a gangaro zuwa ga almajiransu da almajiran almajiransu.
سبحان الله والحمد لله.